لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masauraranmu, barkamu da haɗuwa a cikin wannan sabon shiri namu mai taken tarihin annabawa. Ta cikin wannan shiri za mu san dukkan abin da ya fuskance mu ko ya kamata mu sani game da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, siffofinsu, ayyukansu, inda aka yi su, da kamanninsu, da ƙabilansu, da kuma abubuwan da suka zo suka yi, da nasarorin da suka samu wajen canza rayuwar ɗan adam da kawo masa saƙo kai tsaye daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga mutane. Annabawa ko annabta ko kuma aiko manzannin Allah subhanahu wa ta'ala wani abu ne mai mahimmancin gaske ga rayuwar ɗan adam, domin ta wannan hanya ce mutum zai san abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a bari. Don haka ne malamai suka ce aike baya cika sai an samu rukuni guda huɗu, sannan kowane saƙo zai cika. Na farko, mai aiko saƙon. Na biyu, wanda aka ba wa saƙon. Na uku, wanda za a kawo wa saƙon. Na huɗu, saƙon da abin da ya ƙunsa. Da haka waɗannan rukunai na aikowa ko na aiko saƙo ko na manzanci ko na jakadanci ya cika sharaɗinsa guda huɗu. Mai aikowa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda aka aiko su ne annabawan Allah. Da me aka aiko su? Saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isarwa da bayinsa. Sannan menene saƙon ko kuma suwa za a kawo wa saƙon? Su ne mutane da aljanu, wanda su ne makasudin aiko saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Kenan sanin wannan yana da mahimmanci, domin ta wannan hanya ce kaɗai za a san Allah subhanahu wa ta'ala, sannan za a san me Allah yake so, me Allah baya so, me makasudi da manufa ma ta sa aka halicci ɗan adam. Domin akwai abubuwa da ɗan adam yake fuskanta a rayuwarsa waɗanda ba shi da amsoshinsu sai ta hanyar aiko manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka malamai suka ce akwai abubuwa waɗanda suke a rayuwar ɗan adam, misali, wane ne ya yi ni? Wannan ita ce tambaya ta farko. Me yasa ya yi ni? Wannan ita ce tambaya ta biyu. Yanzu a ina nake? Wannan ita ce tambaya ta uku. Ni wane ne? Wannan ita ce tambaya ta huɗu. Ina za ni? Wannan ita ce tambaya ta biyar. Me zai faru? Wannan ita ce tambaya ta shida. Da haka duk ɗan adam yana buƙatar ya san amsoshin waɗannan tambayoyi guda shida: ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Ina za ni? Me zai faru? Domin in baka san amsoshin waɗannan tambayoyi guda shida ba, to mutum yana da babban matsala, domin zai dinga rayuwa ne kamar akuyarsa ko kazarsa ko dabbarsa, ko kuma ma ya rayu ba shi da manufa. Kawai sai dai ya ci, sai dai ya sha, sai dai ya kwanta, sai dai ya tashi, shikenan sai dai ya mutu. Saboda haka ba shi da amsar manufar da ta sa aka halicce shi, da manufar da ta sa aka kawo shi duniya, da manufar da ta sa yake rayuwa. Baya da tunani akan wannan, ba zai taɓa samun wannan amsa ta hanyar wayo ko dabara ko hikima Ko hankali ko azanci ko lissafi ko bincike, duka mutum ba zai iya sanin wannan amsoshi ba sai ta hannun manzannin Allah kaɗai. Shi yasa duk waɗanda ba su bi saƙon da Allah ya aiko manzanninsa da shi ba, za ka ga suna cikin ruɗu, suna cikin hayaniya, suna cikin faganniya, suna cikin wato duhun kai, suna cikin duhun jahilci, domin ba su san yadda za su rayu ba, ba su san kuma makomarsu ba. Saboda haka ne ma wani yau kansa tambaya, wai ni waye, a ina nake, ina za ni, waye halicce ni, me zai faru in na je inda za ni? Domin tafiya ake yi ba zama ake yi ba. Duk wanda ya kalli kansa zai ga yana da matakai guda biyar na kasancewarsa wato a wannan duniya da rabuwarsa da ita. Na farko, Allah ya ba da amsa, lam yakun shay'an mazkura. Yanayi, an yi wani zamani, an yi wani lokaci da babu mutum, babu ma lissafinsa, domin babansa ma da babarsa ma ba a ma haife su ba. Da haka kaga shi ba ma a cikin lissafi, wato a cikin wato samannu. To wannan sai dai yana nan a rubuce a wajen Allah ta'ala, ya kaddara, ya tsara, ya gwargwada cewa a lokaci kaza, a guri kaza, a yanayi kaza, a ƙabila kaza, a gari kaza, ƙarƙashin uwa kaza da uba kaza, za a haifi yaro ko mutum mai suna kaza, shi kuma ya zo duniya ga abin da zai yi haɗi zuwa ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka na biyu shine ƙaddaruwan haɗuwan aure tsakanin baban mutum da babarsa, wanda amsa ta zo ta biyu wannan cewa ya khuruju min bainu sulbi wat tara'ib. Dan adam yakan fita ta hanyar ruwa guda biyu wanda yake daga jikin mahaifiyarsa da jikin mahaifinsa wanda ake haɗawa. Allah ya ba da amsa, alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, shin bai kasance ɗigo ba wato daga mani wanda ake saka shi a mahaifa? Wani gurin Allah ta'ala ce, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wadda Allah ya gaya mana matakai daban-daban da ɗan adam ya taka a matakinsa na biyu, shine na haɗuwan wato yanayin wani ruwa daga jikin mahaifinsa da mahaifiyarsa, wanda Allah ya ƙaddara ya zama ɗan tayi, ya zama gudan jini, ya zama mani, ya zama gudan jini, ya zama tsoka. Aka buɗe tsokar, aka yi mata jijiyoyi, aka yi mata ƙashi, aka yi mata ɓargo, aka yi mata kayan ciki, aka yi mata hanta, aka yi huhu, aka yi komai, aka harhaɗa, aka samar da cikakken ɗan adam, kamar yadda wannan aya ta bayani, thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan Allah ta'ala ya harhaɗa shi daga wancan mataki zuwa wancan mataki har dai ya zama cikakken mutum wanda halittarsa ta gama haɗuwa, wanda shine matakinsa na biyu. Ya gama haɗuwa halittarsa, da babu shi aka samar da shi, ya zo ya zama waɗannan matakai har ya zama cikakken mutum. Matakinsa na uku shine faɗowarsa duniya, shigowarsa duniya, wanda zai tsinci kansa a matakai guda uku: mataki na yarinta, mataki na samartaka, mataki na tsufa. Waɗannan abubuwa guda uku haka muke ganin ana tafiya. In ma baka tafi ba, za a tafi da kai. In ma baka gane ba, za a ganar da kai. In ma baka yi ba, za a yi maka. In ma baka motsa ba, za a motsa ka. Saboda haka haka ɗan adam yake ta tafiya, ko ya yi aiki ko bai aiki ba, sai ya ga kamanninsa suna canzawa, ɗabi'o'insa suna zuwa, ya ga ya canza daga wani abu ya koma wani abu. Daga jariri sai ka ga mutum ya fara rarrafe, ya fara tafiya, kamar da Allah ta'ala ya ba da amsa a cikin wannan, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan cikinsa da yaye shi ya gama shan nono, in an haɗa mafi tsawon shayarwa wata 24, mafi gajarta ɗaukar ciki wata 6, in an haɗa wata 30. Wannan idan ma mutum ya zo a wata 6 kenan. Idan a wata 9 ya zo, in ka ɗauki 9 ka ɗauki 24 Za ka samu 32 ko 30 da abin nan. Saboda haka a nan mutum ya cika watanni waɗanda su ne na halittarsa ko na zuwansa duniya, wanda in ka haɗa wato za ka ga wata 32 ko 33, wanda shi ne daga ciki zuwa reno. Saboda haka daga nan zai fara rarrafe, zai fara motsi, zai fara tafiya, zai fara koyan al'adu da yare da ɗabi'u na yanayin mutane. Har kuma kaga ya fara guje-guje, ya fara tsalle-tsalle, ya fara gane so da ƙi, ya fara gane na kusa da na nesa, sai ya fara gane abu mai amfani da mai cutarwa, ya fara gane abu na kusa da na nesa. In zai ɗauko abu sai kaga ya taka tudu saboda ya san hannunsa ba zai kai ba. In ka ce karɓi kaza sai kaga ya ƙi. In ya ga abin da zai cuce shi sai kaga ya gudu. In kai masa abin da yake so sai kaga ya yi dariya. Saboda haka ya fara koyan ɗabi'u da yanayi na mutane. Saboda haka daga nan har ya zama saurayi, yana ya cika ƙarfinsa, samartaka tun daga shekara 15 har ya zuwa shekara 40 yana cikin ganiya na ƙarfinsa da ganiya na lafiyarsa. Zai iya bi da gudu ya kama, za a iya binsa da gudu ya tsere. Yana nan yana nan sai ga kuma yana raguwa, jinsa ya ragu, ganinsa ya ragu, tafiyarsa ta ragu, ƙafarsa ta gaji, hannunsa ya gaji, bayansa ya fara doro. Sai ka ga kuma gashin jikinsa ya canza, ya fara komawa fari. Sai ka ga in ka gan shi da magani na ciwon kaza, na ciwon kaza, na ciwon kaza, na ciwon kaza. A ƙarshe sai ka ga ya tsufa, ya kasa wasu ayyuka. In ma'aikaci ne ya ritaya, na kasuwa ne kasa fita, har sai ka ga a ƙarshe wato ya zama yana jiran kawai ya ji an busa ƙaho, ko yana jiran ya ji an kira shi ya tafi lahira. Saboda haka haka rayuwar take tafiya, sai ka ga mutum ya ƙare. To me dalilin yin haka? Me dalilin da ya sa muna jarirai muka tashi muka zama matasa muka tsufa, kuma kawai sai mu ji mutum ya mutu? Me manufa da makasudin da ke cikin wannan? Wani darasi ɗan adam zai koya? Bayan ya mutu, kowane al'adu da kowane aƙidu da kowane wato gargajiyanci za ga suna da nasu tsari yadda suke wa mutum. Wani su je su banka ma wuta su ƙone shi, su ɗauki tokarsa su je su ɗora a kan ruwa. Wasu su daddatsa shi su sa wa tsuntsaye su cinye. Wasu su je su rami su binne shi. Wasu su sai akwato su saka shi a ciki su kulle shi. Kowanne dai ya yarda mutumin nan ya mutu, amma wace hanya za a yi a kintsa shi, a tanada shi, a ajiye shi? Saboda haka ƙarshe dai ko me aka yi masa, sunan wannan abun kabari, sunan wannan abun barzakh. Wato kamar ya bar darin, ya bar gida, dama gida uku ne a gabansa: gidan duniya, gidan barzakh, gidan lahira. To a nan ne kuma bayan waɗancan tambayoyi guda shida, sannan akwai wasu tambayoyi kuma da za a wa mutum guda bakwai, wanda bayan da za a iya san za a yi masa tambaya bakwai ɗin nan sai ta hanyar manzanni. Za a tambayi mutum a kabari: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Sannan za a tambayi mutum a gaban Allah: la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima aflahu, wa an umrihi fima afnahu, wa an ilmihi fima amila bi. An ilmihi fima amila bi. Kowa za a tambaye shi akan ni'ima da Allah ya masa ta karatu. Karatun nan na addini ne ko na sana'a ne? Karatun nan wato wani iri ne? Mai kai da shi? Wace irin gudunmawa ka ba kanka da addininka da ƙasarka da al'ummarka? Mai kai da wannan ilimin wajen jawo alkhairi da tunkuɗe sharri da tabbatar da alkhairi cikin al'umma? Khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi kima, mafi daraja a cikin mutane, mafi alkhairi shine wanda yake yin abin da mutane za su amfana, shine wanda ya jawo mutane alkhairi, rayuwarsa ta zama alkhairi a kansa, ta zama alkhairi ga ƙasarsa, ta zama alkhairi ga al'ummansa, ta zama alkhairi ga yanayinsa da zamantakewarsa a cikin al'umma, ya zama mai amfani. Saboda haka ne za ka ga wasu mutane in ka haɗa dubu sai ka ga ƙimarsu ba ta kai ta mutum ɗaya ba. Wata kuma sai ga mutum ɗaya amfaninsa da alkhairinsa ya fi mutum dubu kima, ya fi mutum dubu alkhairi. Da haka wannan shine abin da mutum ba shi da amsa waɗannan tambayoyi guda bakwai da za a masa uku a kabari, a yi masa huɗu a gaban Allah, in ba ta hanyar annaba ba. Sannan akwai hatsarurruka guda bakwai wanda mutum bai san amsarsu ba. Mutuwarka wace iri ce? Mai imani ce ko ba imani mutum zai mutu? Sannan tambaya ta biyu, idan aka wato a kabari, amsoshin nan da za a yi wa mutum ko tambayan da za a yi masa, zai iya ba da amsa ko ba zai iya ba da amsa ba? Abu na uku, idan an tashi alkiyama, Allah ta'ala zai ware nagartattu da waɗanda ba nagartattu ba, to a wani kaso mutum yake? Za a zo da sikeli, za a yi awo na ayyukan mutum masu kyau da marasa kyau. To a nan ne mutane za su kasu kashi-kashi, gida-gida, har zuwa gida biyar. Ina an zo da sikeli, kowa da irin kayan da ya ɗauko. Wani ya ɗauko shari tsantsa 100%, ba shi da alkhairi ko misƙala zarra. Saboda haka sharri ya ɗauko, sharri za a gani kawai zunzurutu zalla a cikin aikinsa. Wani kuma ya ɗauko alkhairi zunzurutu zalla a cikin ayyukansa. Wannan su ne kashi biyu, mai alheri tili ko tsantsa da mai sharri tsantsa, da wanda ya zo da alkhairi da sharri amma kuma alkhairin ya rinjayi sharrin, da wanda ya zo da sharri da alkhairi amma sharrin ya rinjayi alkhairin, da ma wanda ya zo da sharri da alkhairi aka auna aka gwada a sikeli abin ya zo kai ɗaya. Duk waɗannan wato za a sami a cikin kashin kashen mutane, za a sami waɗannan kashi-kashi guda biyar an zo da sikeli. Sannan akwai sirati. Sirati ɗin nan wata gada ce da za a tsallaka. Wasu za su wuce kai tsaye, wasu za su wuce da wahala da kunci da tsanani, wasu kuma za su fada ciki. Sannan akwai wuta, akwai aljanna. Ƙarshen labarin kenan, ƙarshen magana kenan, shine akwai gidan da aka warewa nagartattu da za su shiga, akwai gidan da aka warewa taɓaɓɓu wanda za su shiga, wanda nan ne ake zuwa the end, wato komai ya tafi matabbatarsa, ya tafi mazaunarsa, ya tafi ma'ajiyarsa. To waɗannan amsoshi duka na makaranta sama da 20 da wani abu, ba ta yadda za ka yi ta hanyar bincike ko ta hanyar lissafi ko ta hanyar tunani ko ta hanyar amfani da ƙwaƙwalwa ko amfani da na'urar zamani ta bincike, ba za ka taɓa samun amsa irin waɗannan abubuwa ba. Shi sa muka ga ilimin da ake yi na sana'o'i wanda har take kaiwa mutum ya digirin farko, ya digiri na biyu, ya digiri na uku, wataƙila ma har ya samu matsayin da za a bashi profesa, amma sai ka ga ta ɓangaren amsoshin waɗannan ba yadda zai yi, duk irin karatunsa da bincikensa da ƙwaƙwafinsa ba zai iya samun wannan amsa ba. Wannan yasa ka ga masu ilimi na zamani, komai faɗinsa da zurfinsa da yawansa, baya nuna musu wani abu in ba ta hanyar manzanni ba, sai dai iya abin da suka bincika ko iya abin da suka sani. Wannan yasa za ka ga masu wannan ilimin wanda suka kai matsayi na professors da yawa a duniya, za ka ga suna yin addinai daban-daban. Wani ma saniya yake bautawa. Kaga duk ilimin nan nasa da karatun nan nasa bai nuna masa cewa saniya amfaninta shine a yanka a ci ba. Haka kuma wani yana bautawa kendir, wani ma yana bautawa maciji, wani ma yana bautawa jemage, wani yana bautawa ruwa, wani yana bautawa iska, wani ma baya bautawa komai, shi kawai kansa kawai yadda da shi. Saboda haka suna nan tilin mutum ya shiga bincike akan addinai da hanyoyin rayuwa na ɗan adam, zai ga hanyoyi iri-iri ko da ɗan adam da ya shata wa kansa. Ba yadda za ka yi ka samu cikakkiyar amsan kai waye, me yasa aka yi ka, a ina kake, waye ya yi ka, me zaman ka a nan duniya, daga ina kake, a ina kake, ina za ka, me zai faru, kai waye, waye ya yi ka, me yasa ya yi ka. Duk waɗannan amsoshin ba za a same su ba sai ta hanyar aiko annabawa. Da haka yana daga cikin rahama Allah da jin kansa da ya aiko annabawa su bayyana mana abin da yake so da abin da baya so, su ma yi wa ɗan adam bayani akan shi waye. Saboda haka ne amsa ta zo: alam yaku nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah ya ba da amsa. Sannan guri yake cewa qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara falyanzuru al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وعبا Mata'an lakum wa li'an'amikum. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa, ya ce Allah an ci mutum, mamakin yadda yake zama butulu, yake butulcewa wanda ya shi, kuma ya tanada masa dukkan kayan buƙatu, ruwan da zai sha, iskar da zai shaƙa, wato ƙasar da zai kwanta a kai ko ya rayu a kai, ya yi noma, ya yi kiwo, ya sama masa abinci ta hanyar noma, ta hanyar kiwo, ta hanyar amfani da wasu sinadarai da ƙwaƙulo su da haɗa su da mayar da su yadda za a sarrafa su, wani abin ya zama magani, wani abin ya zama abinci, wani abin ya zama wato yadda za a inganta a kyautata rayuwar ɗan adam ta samu kayan buƙatu wanda zai ƙara inganta ta. Shi yasa lokacin da Allah ya fito da Annabi Adam, wanda in mun zo kissar Annabi Adam duk za mu ji waɗannan bayani. Allah ta'ala ke cewa inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Saboda haka ɗan adam baya son rana ta yi masa yawa, yana buƙatar inuwa. Baya son ƙishirwa ta yi masa yawa, yana buƙatar ruwa. Baya son yunwa ta yi masa yawa, yana buƙatar abinci. Kuma baya buƙatar ya zauna cikin tsiraici, yana buƙatar tufafi. To sai aka ce a aljanna waɗancan buƙatu guda huɗu ba kai za ka wa kanka ba, an riga an tanada maka tufafin da za ka sa, da abincin da za ka ci, da inuwar da za ka fake, da gidan da za ka shiga, da kuma wato abin da za ka yi. To amma ka zo duniya sai ka yi aiki don samun waɗannan abubuwa, sai ka samu gida wanda zai kare ka daga ƙura da sanyi da zafi. Lokacin zafi ya ake so gida ya kasance, lokacin sanyi, lokacin bazara, lokacin damuna da sauransu. Nuna ɗan adam yana buƙatar yadda zai rayu ƙarƙashin waɗannan abubuwa ba tare da ya cutu ba, kuma ya amfani da waɗannan damammaki da Allah ya bashi wajen sarrafa abin da zai amfane shi a rayuwarsa da kuma makomarsa. To haka nan kuma abin da ya shafi abin da zai ci da abin da zai sutura da yadda zai gudanar da rayuwarsa da buƙatun rayuwar da yadda zai tsare kansa ko ya kare kansa ko ya tabbatar cewa yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kyakkyawan makoma a rayuwarsa. Duk waɗannan abubuwa ne da zaka ga ake ta motsawa domin samar da su da tabbatar da su. Don haka kenan rayuwar ɗan adam biyu ce: akwai rayuwa a wannan duniya, akwai kuma rayuwa a lahira. Ba yadda za ka yi ka gano lahirar nan ta hanyar bincike ko lissafi ko a yi amfani da wata na'ura a hango lahira, sai dai kawai ta hanyar annabawan nan da Allah ya aiko, ta nan ne za a samu wannan. Kenan buƙatuwar mutane zuwa ga annabawa su zo su yi mana bayani ya fi buƙatuwar gangar jiki zuwa ga abinci, ya fi buƙatuwar mu zuwa ga ruwan sha, ya fi buƙatuwar mu zuwa ga duk wata buƙata da muke da ita a duniya. Domin wannan buƙatar in bata samu ba, wata buƙatar wahala za a sha, wata buƙatar sai dai a nakasa, wata buƙatar kuma an rasa ta a mutu. Duka waɗannan abubuwa ne masu sauƙi tunda dukkansu suna faruwa. Amma idan mutum ya rasa koyarwa da karantarwa da nusantarwa da wa'azantarwa da jan hankali da ilmantarwa daga bakin annabawa, to wannan taɓaɓɓe zai zama a duniya, a zai kuma zama taɓaɓɓe a lahira. Domin rayuwarsa koya ta kai ga ilimi, koya ta kai ga wayewa, za ka ga ba ta da saiti, za ka ga ba ta da tsari, domin faganniya yake. Akwai buƙatu da yawa da yake da su, akwai abubuwa da yawa da yake ji a ƙwaƙwalwarsa suna taso masa, amma ba shi da wata hanya da zai iya samun amsar waɗannan abubuwa sai ta hanyar manzanni. Da haka kenan zuwan manzannin Allah rahama ne, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana game da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba, ba mu turo ka ba sai dan ka zamo rahama. An ce rahama shine duk abin da zai zama maka alkhairi a duniyarka ya zama maka alkhairi a lahirarka. Kenan babban masoyanmu, babban abokan tafiyanmu, babban wato waɗanda suka zo mana da tsari su ne annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga kenan wannan shiri ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa, domin za a yi bayani akan ayyukan annabawa da siffofinsu da kamanninsu da alkhairin da suka kawo, da yadda in an bi su ake samun arzikin duniya da lahira, in an saba musu Ake samun taɓewa ta duniya da lahira. Duk a cikin wannan shiri za ku ji hanyoyin da Allah subhanahu wata'ala ya bi wajen aiko manzanni, da irin saƙonnin da suke ɗauke da shi, da ƙasashen da suka zo, da yanayin da suka zo, da wanda suka amsa musu yadda suka ci moriyar abin, da waɗanda suka ƙi amsa musu irin halin da suka samu kansu a ciki na taɓewa, da hanyoyin taɓewan ma, da waɗanda Allah ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, waɗanda aka halakar da su, da kuma waɗanda aka tseratar da su, da waɗanda aka wanzar da su, da waɗanda suke da cikakken saƙon, da wanda saƙon guntu ne a hannunsu bai cika ba, wato sun rage shi ko sun ƙara, da daidai abubuwa da ya shafi zirga-zirga da yanayi da abubuwan da duk suka faru na kisoshin annabawa da labarinsu, tare da amfani da tataccen labari ingantacce da kuma faɗakar da mutane akan wasu abubuwa da suka shigo cikin tarihin annabawa wanda ba su da asali, ba su da tushe, ba su inganta ba, amma sun yaɗu sun cika kunnuwanmu duk ta wannan hanya, ta wannan kafa, ta wannan shiri na tarihin annabawa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a ci gaba da wannan shiri, kuma zai ci gaba da fitowa, kuma za a ji duk labaran waɗannan annabawa kamar yadda suka zuwa cikin Alƙur'ani da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har da wasu littattafai da suka zo da wasu bayanai wanda za mu kwatanta, mu auna, mu tace domin a samu ingantaccen saƙo da ingantaccen fahimta game da wannan rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci ko rukunan imani guda shida, shine imani da manzanni, da kuma tabbatar da cewa an yi komai yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da shi, na ayi ayi, na a bari a bari, da alherin da ke cikin karɓar saƙon, da kuma sharrin da ke cikin saba musu da rashin bin umarninsu, da kuma cewa saƙon da suka zo da shi ba an zo da shi ne don a takura ko a matsa ko a tsananta wa ɗan adam ko a hana shi cin moriyar rayuwarsa ba, a saita shi za a yi yadda zai amfana da abin da yake duniya ya kuma samu kyakkyawan lahira ba tare da ya yi asarar ɗaya daga cikin biyun ba ko biyun gabaki ɗaya ba. Haka wannan shine wato kashi na farko na wannan shiri namu, kuma za mu ɗora mu ci gaba a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na tarihin annabawa, wanda yau shine darasi na biyu, wanda muka yi shimfiɗa a darasinmu na farko game da mahimmancin aiko manzanni da kuma amfanin aiko su ɗin gare mu a duniyanmu da lahiranmu, da kuma cewa waɗannan annabawa sun zo ne domin su taimaka wa ɗan adam, su ilmantar da ɗan adam, su karantar da ɗan adam, su nusantar da ɗan adam, su saita rayuwar ɗan adam ta zamo mai amfani a duniya da lahira, yadda ba zai cuci kansa ba, ba zai cuci wani ba, ba kuma zai kasa cin moriyar abin da Allah ya zuba masa a wannan duniya ba. Wanda mun ce da ba don aiko annabawa da Allah ya ba, to da wannan duniya za a yi zaman kara zuba ne, za a yi zaman wato daji ne, za a yi zama ne irin na dabbobi, za a yi zama ne irin na wato kowa ya zalunci na sama ko ya cuci ko ya lalata kai duniyar gaba ɗayanta ma da ba za ta saitu ba da ba don Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa ba. Shi sa Allah ta'ala ce a yahsabul insanu an yutraka suda, shin ɗan adam yana zaton ko yana tsammanin ko yana ganin za a bashi haka kawai babu cewa yi babu cewa bari? A wani gudu ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, shin kuna tsammani ko kuna zaton ko kun ɗauka na halicce ku ne da wasa kuma cewa ba za ku dawo zuwa gare ni ba? Tabbas Allah bai yi mu da wasa ba, kuma za mu koma zuwa gare shi. A shirinmu da ya gabata mun yi shimfiɗa da wasu tambayoyi wanda muka ce ɗan adam yana buƙatar sanin amsarsu. Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Daga ina nake?
Ina za ni? Me zai faru? Waɗannan tambayoyi ba ka da amsar su sai ta hanyar manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Don za mu duba mu ga menene ayyukan manzannin Allah, kuma nawa ne manzannin Allah, da ƙasashensu, da inda suka fito, da ayyukan da suka zo yi, da nasarori da suka samu, da kuma yadda suka saita rayuwar duniya, kuma da yadda duk wanda bai bi wannan saƙo da Allah ya aiko ta hannun annabawa ba, to za ka samu rayuwarsa tana cikin rayuwa ne irin ta dabbobi, kuma rayuwa ce irin ta marasa lissafi. Abinda kawai zai iya yi a rayuwarsa shine ya san yadda zai ci, ya san yadda zai sha, ya san yadda zai wanka, ya san yadda zai wato gudanar da wasu abubuwa, amma zai ga yana ta tafiya ne daga yarinta zuwa samarta zuwa tsufa zuwa mutuwa. Kawai ya ci, ya sha, ya yi bacci, ya farka ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.